Bismillahirrahmanirrahim. Bakar Isaya, babi na 8. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Ummi ta ja ta tsaya a cikin ɗakin tana ƙare masa kallo, kasancewar haddar yaro ƙarami ba abu ne da yake gogewa cikin sauƙi ba. Ya sanya take Ummi ta shiga saso abubuwa da dama da suka faru a ɗakin nan. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Yanayin jeren ɗakin, ƙamshin turaren wuta ɗan tsinke da mamanta ke yawan kunnawa. Yadda take zama akan cinyar mahaifinta ta ci abinci. Yadda daren da aka yi mata fyaɗe ya kasance. Ko ba komai Ummi ke iya tunawa ba, ba ta manta yadda mamanta take iya ƙoƙarinta wurin yi wa Iya biyayya. Ta kalli yadda ɗakin ya zame mata a yanzu baƙiƙirin, tamkar dajin da wuta ta cinye bishiyun da suke ƙawata shi. Durƙusawa dai ta fashe da kuka tana shashshekar kuka. Tana jin Iya na ci gaba da ciwo mahaifiyarta mutunci, tare da yi mata fatan masifa kala-kala da aibanta ta da sharruka. Ummi bata samu fitowa daga ɗakin nan ba sai daf da la'asar. Don ma Allah ya taimake ta zuwa makarantar allo da take yi ana hora su akan kula da ibada. Wanda dama ta samu wannan horon daga mahaifiyarta. Amma idan ta Iya ne, ko za ta shekara ba ta yi sallah ba, babu ruwanta da ita. Ta yi alwala ta dawo ɗakin ta zo ta yi sallar la'asar. Ko tunanin zuwa makarantar allo ba ta yi. Tana cewa yadda duk wanda ya shigo sai Iya ta gaya masa ai Mariya ta haukace. Tana can an saka ta a turu, haƙƙin rai yana bibiyar ta. Ta fara bi bola-bola tana tsince-tsince. Ummi ta sha kuka sai da idanuwanta suka kumbura, don duk kukan da za ta yi idonta baya ja. Sai dai ya ɗan sirka kuma su kumbura. Ta kalli kuɗin da Yaya Ɗanlami ya bata ta watsar da su a tsakar ɗakin, ta ƙanƙame jikinta tana sauke numfashi. Hawaye na tsiyaya daga idonta. Ba tsammani ta ga Magaji a ɗakin. Ummi, ya kira sunanta a hankali. Ta daga kai tana kallon sa, kukan me kike yi? Yaya Magaji, na'am Ummi. Wai mama na ta haukace? Ta yi maganar wasu hawayen na gangarowa saman kumatunta. Subhanallah, waye ya gaya miki haka? Wanda ya tafi da ita ne ya zo, shi ya bani wannan kuɗin. Hashim ya ce kar ki sake cewa ta haukace, ba ta da lafiya dai. Tana ganin likitan ƙwaƙwalwa aka ce. Likitan ƙwaƙwalwa? An ce sai mutum ya haukace fa ake kai shi wurin likitan ƙwaƙwalwa. Ba haka ba ne. To me yasa Iya take cewa mama ce ta kashe baba? Ba hatsari yayi ba? Ki daina damuwa da maganar Iya, ki kwantar da hankalinki. Ki yi ta yi wa mamanki addu'a Allah ya bata lafiya. Don Allah ya yi Magaji ka kai ni wurinta, ina son in ganta don Allah. Ta yi magana tana haɗe hannayenta alamar magiya tana kuka. Cikin matsanancin tausayinta ya ce Ummi, Maiduguri ba nan bace, akwai nisa. Kuma ban san a ina mahaifiyarki take a Maiduguri ba. Lokacin da aka aure ta muna yara. Kuma kin ga ba taɓa zuwa muka yi ba, amma ki yi haƙuri ki daina kuka. Zan bincika miki insha Allah. Gidan uwarka zaka bincika mata, munafikin Allah ta'ala? To kar ka fasa. Wallahi Magaji, idan baka kiyaye ni ba sai na hau kujerar tsiya na ci ubanka la'ada waje akan ta. Kar ka fasa kai ta inda uwarta take. Zaka ga cin mutuncin da zan yi maka, daidai nake da kai. Ke kuma tsohuwar munafuka, halin uwarki haka halinki yake. Duk wannan ƙoƙarin da nake akan ki ba kya gani. Da kike hannun mutuwa kika yi? Kowa ya zo sai ki bare baki ce a kai ki wurinta. Tunda naman ki nake gutsura in ci, to ki ci gaba kar ki fasa. Amma ki sani na yi alwashin yadda Mariya ta raba ni da ɗana, ke da ita har abada. Sai ta ɗanɗana abin da ta ƙunsa mini wannan kuɗin na mi. Ta yi magana tana nuna kuɗin da Ummi ta watsar a wurin. Hashim ya ce yayin babarta ne ya bata. Tattaro mini su ki miƙo mini. Ummi ta tarkata kuɗin ta miƙa mata. Ta karɓe ta kalli Hashim ta ce za ka tashi ka fito ko sai na ɓata maka rai? Kuma daga yau na yi maka tsakani da ita tun da kai ne kake ziga ta, shashasha kawai. Hashim ya tashi zuciyarsa na yi masa zafi. Muddin ya buɗe bakinsa zai iya ɗura Iya ashar, don haka ya shiru ya bar ɗakin. Tashi ki fice ki auni dawa ki surfa mini. Tunda baki je makarantar allon ba. Haka Ummi ta ja jiki ta fito ta fara ƙoƙarin aikin da Iya ta saka ta. Ƙasan zuciyarta tana fatan ina ma Maiduguri babu nisa, da guduwa za ta yi ta tafi wurin mamanta. Kayan da yayi ɗan Lami ya kawo Ummi kuwa Iya ta tsince wanda za ta tsince. Ta ce a fita da sauran. Ba ta ƙaunar duk wani abu da ya shafi Mariya. Duk sallah sai Ummi ta yi addu'ar Allah ya ji kan babanta ya ba wa mamanta lafiya ya sa ta da ta ɗauke ta.
Tun wannan tafiya da yaya ɗan Lami ya yi wanda ga danginsu bai sake waiwayo inda Ummi take ba. Suka mayar da hankalinsu akan lafiyar ‘'yar uwarsu, don abin da Mariya gaba ya dinga yi babu sauƙi ko sassauci. Yanzu tana zaune lafiya, idan aka jima sai ta hau kuka tana birgima tare da surutu irin na masu taɓin hankali. Ummi kuma ta ci gaba da karɓar gashi a gidansu, tsangwama da kyara a cikin yara a makaranta ko kuma a gida. Iya ta sanya ido sosai akan Magaji, ɗan taimakon da yake yi wa Ummi ta tsaya tsayin daka ta hana shi. Bayan shekaru 2. Sauri-sauri ta kammala tilin wanke-wanken da ke tsakar gidan, ta ware wa kowane sashi kwanukansu ta kai musu. Duk inda ta faki ido ta tsaya sai ta yi soshe-soshe, don ita kaɗai ta san me take ji. Guntun oman da ya ragu da shi ta wanke kayan makarantar bokonta. Duk hantsar wandon ta fitattake sun koɗe sun jeme. Ƙafar wandon duk ta ɗage ta tattare, gwiwar duk a farfashe. Kasancewar lokacin rani ne, rijiyoyi duk sun kafe. Ta ɗauki botiki ta samo ruwan wanka, ta ɗauki lodar oman da babu komai a ciki. Ta faɗa ban ɗaki wanka da soson na buhu. Ta daɗe a tsaye tana fargabar ta ina za ta fara. Tun safe a makarantar boko take jin fitsari, ta riƙe shi bata yi ba, saboda azabar da take sha. A hankali ta cire kayan jikinta, ta ware gashinta, ta nannaɗe shi ta tufke. Ta kawo tsumma da take ɗaure kanta da shi, ta ɗaure yadda ba zai jiki ba. Ta cire wandon da yake jikinta, subhanallah. Wani irin ragargajajen wando ne kusan da shi gara babu. Duk roba-robar jiki ta zaro. Har inda aka yi ɗinkin zare da allura a jikin fad ɗin haka ta rataya shi a jikin ƙofar banɗaki. Sai tsami yake mara daɗi. Ta koma gefe ɗaya ba tare da ta tsugunna ba. Ta fara sakin fitsarin da ya cika mata mara fam. A tunaninta hakan zai sanya ta kauce wa faruwar abin da take gudu. Sai dai kash. Tamkar ta zuba ruwan barkono a gabanta. Wani irin raɗaɗi da azabar zafi ya ratsa ta tun daga kanta har ƙafafuwanta. Ta toshe bakinta tana jin zafi kamar an kikketa mata wurin. Ga mararta da ta ƙulle kan fitsarin ya fita. Ta shafe tsawon lokaci kan ta motsa saboda tsananin azaba da wahalar da ta shiga. A hankali ta motsa ta tsugunna, wani irin ƙarni mai haɗe da wari ya dake hancinta. Ta ɗebo ruwan nan da sanyinsa da komai ta zuba a wurin ta fara wankewa. Wani irin ruwa mai ƙarni mara daɗi ya dinga fitowa daga jikinta. Zuba ruwan sanyin da ta yi ta ji tamkar ta zuba karara a wurin. Wani irin ƙaiƙari kamar ta kurma ihu. Duk yadda ta so ta daure ta kasa, ta dinga sosawa. Ƙurajen da suka feso a gabanta suka yi jawur. Tun tana jin daɗin susar sai da ta koma jin zafi. Dan da gaske take iya ƙarfinta saboda azabar ɗaiɗai. Sai da ta yi wa kanta rauni har da jini. Ta yi shiru ta jingina da jikin bangon banɗakin tana tunanin haka kowa yake yi. Ko ita kaɗai ce take fama da wannan masifar da bala'in? To idan ma haka ne, wa za ta tambaya? Da ƙyar ta samu ya lafa, ta zuba ruwa a cikin ledar oman nan, ta zuba a jikinta ta yi wanka. Sai dai a ƙarshe ta rasa yadda za ta yi ta wanke wandonta don babu omo. Don haka ta wanke shi haka da zallar ruwa. Ta rufe shi ta mayar shi jikinta a jikin. Ta fito daga wankan tana tafiya a hankali tana ɗan buɗe ƙafarta saboda raɗaɗin da ruwan yake yi mata. Man kaɗanyarta da Na'ima ta aiko mata shi ta shafa abinta, ta sanya yunifom ɗinta. Gungun wandon saboda rashin roba da leda take kama wani sashen ta ɗaure. Haka zalika takalminta ma kasancewar ya mutu don a tsinke yake. Ta samu leda shi ma ta yi masa tunin leda ta ɗaure shi ta saka. Haka ta tafi makaranta tana kaffa kaffa da jikinta. Ko yaya ta saki jiki za a iya ganin tsaraicinta saboda yadda kayanta suka mutu ga wannan bala'in da take ciki. Ga sanyi da ya mata mugun kamu. Iya kuwa hankalinsu yana kan bikin Idris da za a yi. Ana ta shirin biki a gidan, shi ya ƙi karatun boko ya ƙi na Islamiyya. Ya ce shi aure yake so, shi ba zai iya wannan wahalar banzar ba. Kawu Yaya ma sai da ya mita Idris ɗin nawa yake, da har zai ce zai yi aure me yake da shi. Iya ta goya masa baya ta ce su haɗu su yi masa aure. Aka kama masa yayar wani gida mai ɗaki biyu da kicin da ban ɗaki. Ginin ƙasa ne dai amma an yi fulo da filasta ƙasa an shafa farar ƙasa. Wata yarinya ya nema a can gaban unguwarsu. Yake ta yi musu sintiri yana son ta. Babanta ya ce idan da gaske yake ya fito, shi ne ya zo ya saka Iya a gaba. Lallai shi aure yake so. Aka ce aka nema masa auren 'yar mai suna Hindu. Kawu Yahaya ya ce lokacin auren ya yi daidai da lokacin zuwansa Umar. Ba zai samu zuwa ba sai dai matarsa za ta zo. Ya kuma aika musu da gudunmawa mai tsoka. Albarkacin bikin Idris Iya ta saya Ummi atamfa da takalmi na kayan fitar biki. Ummi duk ba shiri suke yi da Idris ba, ta ji daɗin zai yi aure ya bar gidan ko ta samu ta sarara. Ana ta shirye-shiryen biki, gida ya ɗau harama.
'Yan uwa na nesa tuni sun fara zuwa. Ummi na ta aiki kamar jaka. Dan wannan idan yayi kuka a bata rarrashi, dan wancan yayi kashi ta wanki. Haka dai bata da sukuni. Yau kusancin bayan azahar yanayin ya nuna akwai matsala. Duba da yadda iya ke ta shige tana fita ita da mahaifinsu Magaji. Kasancewar ba abin da ya shafi Ummi ba ne ya sanya ko a jikinta. Ta ci gaba da sabgoginta. Shi kansa yanayin Idris ya nuna hankalinsa a matuƙar tashe yake. Alamu suka tabbatar da akwai matsala. Ba tsaya da shirye-shiryen biki ba, don magana aiki bai fi saura kwana 4 a shiga hidimar biki ba. Da yamma Hashim ya shigo ya tarar Ummi na cikin mutane ana ta aiki. Ya yi mata nuni da ta zo. Ta wanke hannunta ta bi shi, ya kalle ta ya ce, "Ke ina naki shirin bikin? Kike ta fama da aiki haka, ko gajiya ba kya yi?" Murmushi ta yi masa sai da fararen haƙoranta suka haska fuskarta. Fikarta da ta karye tana nan a yadda take. Sai yar siririyar wushiriyarta ta ce, "To yayi Magaji, wani shiri zan yi? Ina da atamfa ta sabuwa da takalmi da zan saka. Ke ba za ki yi ɗan lallen da ake yi na zamani ba?" Ta kalla hannunta ta ɗan rausa yadda kai ta ce, "Ba na so, ba zai yi mini kyau ba." Ya kamo hannunta ya ce, "Jannan da ake yi tafin hannunki fari ne, masha Allah. Ko kitson ma ba a yi miki ba, kin ci kurkuɗe gashi kin ɗaure." Yayi maganar yana kallon yadda ɗan kwalin kanta yake cike fam. Ko ba a gaya maka ba, ka san wannan uban gashin nata ta ɗaure. Ai ka san ni ba a iya yi mini kitso. Duk sanda na ce wani ya yi mini kitso sai ya ce wai ba zai yi ba, kaina ba zai yi ba. Lalle kuma ai sai an biya 200 Huwaila take yi hannu da ƙafa. Ta yi magana cikin yanayinta na shagwaba da iya take cewa sangarta. Ya ce, "To shikenan, da safe zan biya kuɗin lallen, kitson kuma sai na yi miki." Ta yi dariya ta ce, "To mata ne kawai suke yi wa mata kitso, ban da maza." Ya ce, "Shikenan, je ki sai goben Allah ya kai mu." Cikin murna ta tafi ta ci gaba da aikin. Tana matuƙar son lalle, amma rabon da a yi mata tun kan Na'ima ta yi aure da take yi musu. Yanzu yaran Na'ima biyu a gidan miji. Da magariba Saminu baban su Idris ya shigo hankali a tashe, ja hannun iya suka fita. Wata duhuwa ya ja ta ya ce, "Iya, muna cikin tashin hankali da masifa. Idris ya zuban mana da mutunci." Cikin kaduwa ta ce, "Menene, me ya faru?" Banda masifa da bala'i, saura in kwanaki a ɗaura maka aure a ganka kana watsewa da wata. Saboda rashin mutunci. Iya ta ce, "To ba mun gama wannan maganar ba? Har wurin Maude mai babban carbi na je. Ya yi mini aiki, ya ce magana an bata har abada ba za ta fasu ba, ko ta fasu ne. To yanzu nan kanin baban yarinyar da zai aura ɗin ya daga da kuɗin auren. Sun ce a je a karɓi kayan auren gobe da safe, ba za su ba mutumin banza ɗaya ba." Ya yi maganar yana nuna mata kuɗin. Iya ta dafe ƙirji ta ce, "Mun shiga uku. Amma mutanen nan ba su da mutunci, ba su san tsautsayi ba. Ko ma menene, ai shi jawo wa kansa. Da bai yi ba wa zai ce yayi? Ni wannan mutanen da muka tara ni ban san ya za mu yi da su ba." Iya ta ce, "Ni kuma tashin hankali na. Garin Allah ya waye a dawo da kayan nan kowa ya ji abin da ya faru. Da sassafe ka je da kanka ka karɓo kayan nan ka kai mini gidan Kulwa. Ni kuma iya, ni zan je ɗauko kayan? To kar ka je, tsaya asirin mu ya tunu sai ka ji daɗi. Santolo kawai. To shikenan, zan je insha Allah. Kai kaga, idan da hali ka tafi yanzu cikin daren nan, ka tafi da babur, ba wanda ya ji balle ya gani. To bari sau ya ƙara ɗaukewa, amma iya, yaya za mu yi da wannan mutanen? Ta yaya za mu ce musu an fasa auren nan? Iya ta ce, "Ni ma shi nake tunani, dama ga akuyarsu ta yi kuka a dangi. Dan ma ana tsoro na ne ya sanya ba a magana. Amma je ka, na san abin yi. Me abin yi to? Ka tafi na ce, idan ka dawo sai ka ji." Ya jinjina mata kai ya tafi. Ɗakin samarin ta shiga neman Idris amma bata tarar da shi ba. Don haka ta juya ta tafi. A daren Saminu yayi yadda iya ta ce, ya je karɓo kayan a daren. Sosai Saminu ya dinga yi wa Idris faɗa akan tashin hankalin da ya sanya su a ciki. Washe gari, kamar yadda Hashim ya yi wa Ummi alƙawari, ya bata kuɗi ta je aka yi mata lalle. A ƙofar gida ta gan shi ya karɓo kayan guga. Tun daga nesa take ɗaga masa hannu ta ce, "Yaya, ka ga lallen nan." Ya yi murmushi ya ce, "In yi an sha kyau, lalle ya yi kyau. Ki yi sauri ki shiga gida, iya ta fara faɗa ana neman ki." Cikin faɗuwar gaba Ummi ta ce, "Bari na yi sauri." Ta yi cikin gida da gudu. Cikin damuwa Saminu ya kalli iya ya ce, "Iya, kina ganin babu matsala? Ba fa son yarinyar nan yake ba, kuma shekarar ta 13 ne kawai. To ya kake son mi asirin mu da nasa ya tonu? Idan ba haka ba ka kawo wata mafitar." Ya girgiza kai ya ce, "Ba ni da wata mafitar. To na yanke hukunci ya auri Ummi don mutuncin mu ba zai zube ba. A saka mu a bakin duniya da wannan iskancin da ya ba kamar ɗan taure." Saminu ya numfasa ya ce, "To shikenan, Allah ya sanya alkhairi." Iya ta ce, "Yauwa, ka turo mini shi ko kuma ya jira ni a ɗakin sa, zan same shi." To shikenan, bari na je na nemo shi.
Hashim kuwa dariya yake yi wa Ummi yana cewa ta tafi a hankali, saboda yadda ta kwasa da gudu cikin tsoro. Da Iya ta yi karo, Iya ta kalle ta ce, "Daga ina kike?" A tsorace ta ce, "Don Allah ki haƙuri, Huwaila ce bata yi min lallen da wuri ba." Yanyan yanyan da an yi magana. "Don Allah ki yi haƙuri. Ki wuce ki nemi wuri ki zauna, kar ki sake fita." Ummi ta ce to. Dan bata yi zaton Iya ba za ta yi mata tijara ba. Iya duk ta biya ‘yanta da ta haifa da na riƙonta, ta sanar musu da halin da ake ciki. Ilyas ya ce, "Amma Iya na ga yarinya ce ƙarama sosai. Girman jiki ne kawai, ba za ta iya jure ɗawainiyar aure ba." Yarinya kuma? Ni ma shekara ta 13 aka yi mini aure. Uwarta 14 aka auro ta. Yaran yanzu ma da sun san komai, to idan ba haka ba ya zami? Sagir ya ce, "To ai Iya ba a shirya ba, da wani kayan ɗakin za a tare? Wani shirin za a yi? A sayo mata katifa a gidan dillalai, tsohuwa ba sabuwa ba. Mai biyar mai goma ku yi karo karo ku haɗa a siya mata buta, murhu, tukunya da ƴar tabarma. Ina da tsoffin labulaye da ɗan abin da ba a rasa ba. A saka mata, kowa da haka yake farawa ai. Rufin asirin ɗan uwanta ai nata ne." Gaba ɗaya suka amince akan haka. Baiwar Allah Ummi san bata san wainar da ake toyawa ba. Tamkar ba mace mai ƙananan shekaru ba. Ita take ta ɗawainiyar aike da girkin abincin gidan biki. Ko nauyin jikinta ba ta ji saboda tsabar sabo da wahala. Bata san zama wuri ɗaya ba ta aikin komai ba. Idris kuwa tun da aka gaya masa hukuncin da Iya ta yanke, wanda da kanta ta gaya masa, Ya kada baki ya ce, "Allah ya kiyaye. Uban me zan ci da wannan baƙar yarinyar mummuna ragowa? Ni wallahi ba na son ta." Mahaifinsa ya ce, "Rufe mini baki ko na mangare ka. Shashasha mara hankali. Kai ka isa kai jayayya da maganar Iya? Ba kai ka janyo koma menene ba, aure ne babu fashi sai an yi shi wallahi. Dan ba za mu ji kunya idan mutane ba." Iya cewa take, "Bi sha hankali Saminu, na sani ba son ta yake yi ba. Muni kam akwai shi, amma ka yi haƙuri. Tunda dai kai ka janyo komai. Mun riga mun tara mutane, idan muka ce an fasa dole za a so jin ba'asin abin da ya faru. Uban me za mu ce musu? Ko kuma gaya musu abin da ka aikata za mu yi?" Cike da iskanci da rashin da'a ya kumbura baki yana masifar. Shi fa baya son Ummi, Hindu yake so. Iya ta fusata ta ce, "Uwar Hindu kake so ba Hindu ba. Dan iska mara mutunci. Ba gata aka yi maka ba? Ka je ka yi abin da kake ganin zai fishe ka." Suka tafi suka bar shi yana wani irin huci da takaici. Yarinyar da aka gama lalubewa, wanda yana da tabbacin ba shi kaɗai yake yi mata ba. Ga baki ga muni, a ce ita zai aura don an raina masa hankali. Ga Hindinsa ‘yan fara mai kyau, a ce wai ya auri Ummi, za ta ci ubanta kuwa, da ƙafarta za ta gudu. Magaji ne ya shiga ɗakinsa da kayansa ya karɓo daga guga. Ya kalli Idris ya cika yayi fam. Yake ta tsaki da ƙananan maganganu. "Gunagunin me kake yi haka ne? Ba dole in yi gunaguni ba saboda an tsane ni, za a cuce ni a kassara rayuwata da ta yaran da zan haifa. Wai kai da wane ne, me kuma aka yi maka?" "Iya mana," ya faɗa a fusace. "To Iya kuma duk kusancin naku yau a ganku a rana? Ba wani kusanci, za a zalunce ni, wai dan an fasa aurena da Hindu wai sai an ɗaura mini aure da wannan buranyar yarinya. Mummuna, wai ni za a aura wa Ummi. Wai ba za su ji kunya ba. Wannan jakar yarinyar mai kama da mayu. Ita fa Iyan da kanta take faɗar baƙin halin uwarta kuma za a liƙa mini." Sakin kayan Hashim ya yi, bakin sa na rawa ya ce, "Wace umma?" Idris ya yi masa wani mugun kallo ya ce, "Wace umman banda wannan baƙar yarinyar da goshi kamar tsinin jirgi? Mummunan ido kamar na kyanwa, wallahi ni an cuce ni, kuma wallahi ko an yi auren sakin ta zan yi." Bai bi ta kan kayan ba ya fita da sauri ya nufi sashen mahaifiyarsu, wanda nan ma ya ɗau harama da mutane. Uwar ɗakin mahaifiyarsu ya shiga ya tarar da ita tana irga kuɗi. "Yaya?" Ya kira sunanta, ta kalle shi ta ce, "Ya aka yi? Wai da gaske Idris Ummi za a aura masa?" Ta ce, "Ni ma haka na ji. Amma yaya me yasa? Ka fi kowa sanin ai abin da ya aikata. Iya ce ta kawo wannan shawarar, mu ma rufin asirinmu ne ai." Kamar Hashim zai yi kuka ya ce, "Amma yaya kin san yadda Idris yake da yarinyar nan. Ga ta yarinya karama, a haka za ku bari a yi auren nan? To ni na isa na hana ni? Kai ka san babu mai ja da magana Iya aiko." Bai sake ce kowa komai ba ya fita ya nufi sashen Iya. A ƙofar ɗakin da ta hange shi yana tsaye yana kallonta. Fuskarsa babu walwala. Cikin azama ta fito don kar magajin ya faɗi wata maganar banzar a cikin mutane tona musu asiri. Ta ce, "Menene?" "Iya, wai kin ce a aura Idris Ummi saboda an fasa aurensa." "Eh, sai yaya? Amma Iya kin san ba son Ummi yake yi ba." Ta gatse shi ta hanyar cewa, "To ina ruwanka? Ku yaran zamani ku ka san wata soyayya, mu duk ba mu san ta ba. Idan ya aure ta ko daga baya ya sake ta ba shikenan ba in dai asirin mu ya rufu? Ai ba ana nufin yayi ta zama da ita ba ne dindindin." Galala yake kallon Iya idan daidai ya ji kamar ta ce ko daga baya ya sake ta.
Wato rufin asirin kawai suke nema, ko da hakan yana nufin tarwatsa rayuwar marainiya. Amma iya, kai rufe mini baki, bana son ƙauli da ba'adin banza. Sai in ci maka mutunci yanzun nan, fice ka bani wuri. Zuciyarsa na wani irin tafasa ya bar sashin na iya. Shikenan, saboda Ummi ba ta da gata kowa ya goyi bayan Idris. Ummi ko 'yar tsuntuwa ce ya ci ta ci albarkacin ita ma ɗan adam ce a kullum rayuwarta. Balle ita ma cikakkiyar 'ya ce a gidan. Yadda Idris yake cika yana batsewa yana masifa, ka san babu Allah a ransa. Kuma babu abin da ba zai iya yi ba. Suka ci gaba da shiri, sai washe gari da safe iya ta kira Ummi da ta sha uban wanke-wanke. Ta hura wutar kunu, kanwar iya na ta yabanta tana cewa ta je ta huta. Iya ta kira Ummi ta kalle ta tace ki je ki dubo a tsummo karanki masu kyau ki wanke su. An fasa auren Idris, da ke za a daura. Ki wanke kayan da zaki tafi da su, idan ya so daga baya a ɗinka wasu daga kayan auren da aka dawo da su a kai miki. A tamfarki da na saya miki ki saka ta gobe ɗaurin aure. Sai da numfashin Ummi ya kusa ɗaukewa na wucin gadi. Ta haɗiye wani irin yawu da ta ji tamkar tana haɗiye wuta ta ce, "Iya, iya aure kuma? Kurma ce ke, baki ji me na ce ba?" Karan farko da Ummi ta yi yunƙurin yin musu da iya ta ce, "Iya, makaranta fa. Kuma ya Idris duka na yake." To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.